أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun sake haɗuwa a wannan shafi domin gabatar da karatun da jiya muka yi don maimaita ta sabila da wasu saƙonni zuwa ga wannan gwamnati ta jihar Bauchi. Kamar yadda ga mun sa sunan taken karatun "Gyara kayanka bai zama sauke maraba ba". To wannan yake gwada akwai saƙo muhimmi a cikin wannan karatu. Dalilin yin wannan karatu namu, kamar yadda 'yan uwa suka gani an sake a social media, matasan malaman nan na ɗariƙan Tijjaniya wanda suke wakiltan wato ƙasa baki ɗaya, wanda Allah ya mana arzikinsu a Bauchi. An sake suna a jadawalin dami karatu ranar Laraba da ta wuce, amma ba a yi karatun ba sabila da wasu shawarwari da muka samu daga wasu halifofi da kuma wasu jagorori. Dama mu ɗariƙan Tijjaniya an ɗora mu akan tarbiyya, kuma ba ma faɗa da wata gwamnati. Na ɗaya, a cikin sunaye da aka sake akwai Sheikh Muhammad Nasir ɗan Maulan Musha Ado Musa Tafawa Balewa, akwai Sheikh Junaid Abubakar Sadiq rahimahullah, akwai kuma wato Said Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, akwai kuma Said Burhanuddin Ibn Sheikh Muhammad Al-Amin Malam Goje, akwai kuma Shehul Hadi wanda muka fi sani da Kakakin Faida a cikin wannan suna. To kamar yadda aka sani, dan uwa Sheikh Junaid ya yi karatu har sau biyu wanda take ɗauke da nasihohi da musamman muhimmiyan saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi. Alhamdulillah, kuma saƙo ya ishe ta. Sannan a Saidi Abdul Fatih Sani Attijani shi ma ya yi karatu da muhimmiyan saƙo na koke da muke ɗauke da shi mu Tijjanawa, kuma alhamdulillah saƙo ya isa ga gwamnati. Sannan Shan Muhammad Nasir ya yi karatu, amma karatunsa ta godiya ne sabila da mu ba ɗora mu akan butulci ba, shi yasa, amma duk tafiyan ɗaya ne, alhamdulillahi. Sannan ni ma yanzu na isa nake sake isar da wannan saƙo don gwamnati ta ɗauki abin da muhimmanci sosai. Hadafin da ya sa za mu yi wannan karatu wanda yanzu muke yin sa a social media lokaci zuwa lokaci, kuma gajerun saƙo masu ɗauke da muhimmanci, shine a daga cikin hadafinmu na wannan karatu na ɗaya shine muna kiran gwamnati ta yi adalci, ta zama adala, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku zama masu yawan tsayuwa da adalci, ku zama shaidun Allah. To muna kiran mai girma gwamna ya zama mai tsoron Allah a cikin wannan jagoranci da Allah ya ɗora masa na wannan miliyoyin jama'a garin Bauchi, ya yi adalci ma kowa, ba mu ce sai mu ba, a'a, dukkan wani wanda yake ƙarƙashin jihar Bauchi, imma musulmi imma wanda ba musulmi, muna kiran a masa adalci, musamman kuma mu kanmu, sabila da abubuwan da muka ga ke faruwa, ba ma wannan gwamnati ba, tun gwamnatocin da suka wuce, mu ne majority, mu ne da jama'a, amma abun mamaki mu ne abun bari a baya. Kowa ya sani mu muka yi wannan gwamnati. Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin ya fito ya ce bayi da wani ɗan takara sai gwamnan jihar Bauchi mai ci yanzu, Sanata Muhammad Bala Ƙauren Bauchi. Shi ya sa mu kuma ka baɗi mu kafatan tun da jagora ya magana, ba a ji mutum ɗaya wani muƙaddami ko shehi ko khalifa ya fito ya yi jayayya akan wannan magana ba. Haka muka yi shi 100%, 100%. Hasali wa'incan mutane ma ba su yi gwamnatin ba, yaƙanta suka yi. Kamar yadda aka sani, su sha zumamu ne, sai an samu zaƙi suke zuwa. Wannan gwamnati wanda abubuwa da aka yi da dama baya, wanda duk gwamnatin da ta zo su da su fi kowa moranta, amma da ƙarshe kuma su da su bi ta da alƙunuti. Mu ko ba a taɓa jin mu mun zo mun hau mun bari mun yi alƙunuti ta gwamnati ba, ko a asbayi, ko a juma'a, ko a wuraren maulidi, ko a wuraren zikiri. Mu da muke da wuraren da Allah yake karɓa addu'a, amma ba a taɓa ji ba, sabiya da an mana tarbiyya sam'an wa da'atan, kamar yadda annabi ya ce, na hore ku ku zama masu biyayya, masu haƙuri. Ba a taɓa ji ba. To amma fa yanzu kan lokaci muna tsammanin yayi kusa, ba mu fatan a hau matsayin da mu je gurin zikiri muna ce, ya Allah, gawa ne ka karɓa mana hakkinmu. Subhanallahi, ba ma fatan a je haka, sabiya da mun san kaman Hausawa ma da suka ce, wato fushin mai haƙuri ba ta yin kyau. Sabiya da haka muna kira ga gwamna a yi adalci ma kowa, mu ma a mana adalci. Wannan shine daga cikin manufan karatunmu. Na biyu kuma daga cikin hadafinmu shine A yi mana abu a ƙasa mu zo mu gani yadda aka yi masu shauran, aka musu katafaren masallatayya da labarori da santoci na karatu da wasu cibiyoyi na ilimi. Mu ma a mana, tunda mu ma 'yan jiha ne kuma muka yi gwamnati, mu ne ma a haƙu da amana. Lallai muna kiran mai girma gwamna a mana aiki a sarari da sunan na 'yan Tijjaniya, sabiya da duk jihar Bauchi babu wani gini ko ɗaya da aka yi da sunan 'yan Tijjaniya. Amma wa'incan in muka ce da mu jero ginin su da aka musu, abun na da yawa, kuma an sani sarai. Kuma mai girma gwamna ya ce dai sake gina musu. To muna kira, mu ba mu ce kar a musu ba, amma mu ma amana adalci. Na uku daga cikin saƙonmu, daga cikin hadafinmu shine ba mu faɗa da gwamnati. Tarbiyyar da aka mana tun tun mu ba mu faɗa da gwamnati tun zamanin PRP, can zamanin su Sardauna, zamanin Neho, mun ji labari mu tun wannan lokacin ma babu wa'innan Wahabiyawa sai min kirai. Mun ji labarin irin yadda iyayenmu suka sha wahala wajen yadda gwamnatin lokacin ta tsani yan uwa, amma fa bata kai labari ba, saboda da Allah baya san mai zalunci. Kuma addu'an ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, kamar yadda annabi ya faɗa, ittaqu da'watal mazlumi fa inna tumalu alal gamami. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, ana ɗaukan ta ne akan girgije. Bata kai labari ba, mu ba mu faɗa da gwamnati. Amma lokacin da gwamnati a wancan lokacin ta yi magana, ta yi faɗa da 'yan zikiri, 'yan ɗariƙa, wallahi bata kai labari ba. Mu ma ba mu faɗa da gwamnati, ba kuma faɗa muka fito da ita bai sa duk bayananmu nasiha ne, nasiha ne muke mu shi mai girma gwamna da wanda suke ainihin waziransa. Na huɗu kuma babu wanda ya samu, tare da cewa muna da yanci, muna da yanci, zamani na demokuraɗiyya, muna da yanci mu fito mu ce mu ba mu wannan gwamnatin wane muke, amma wallahi babu wani wanda ya samu, kuma ba ma yin tafiyan wani. In kuma akwai wanda ya ce mun yi magana da shi a gefe, ya fito ya faɗa. Yawwa, ba mu yi magana da kowa ba wallahi, kuma ba mu tafiyan wani, mu dai a mana adalci kowaye ma. Kuma muna da yancin mu yi tafiyan, amma mu ba ma yi, ba kuma ba za mu yi ba ne, amma ba ma yi. Mu dai yanzu da muka tsaya muka yi wannan gwamnati, a ba mu hakkinmu kafin ta zarce ko kuma ta tafi gaba, kamar yadda aka ce shi mai girma gwamna yana neman shugaban ƙasa. Mu duk abin da Allah ya bashi ci gaban mu ne, dan jihar mu ne, amma mu dai fa a mana adalci. Ya so mu, ka so mai son ka, habib habibaka, haka annabi ya ce, ka so mai son ka. To wannan shine daga cikin hadafin mu. Na uku daga cikin saƙon mu shine koke-koken da muke ɗauke da shi. Muna so kowace zawiya ta saida, kamar yadda su ma an yi ma ɓangaren Gwallaga, an yi ma ɓangaren Bakin Kura, an yi ma ɓangaren babu ruwanmu, an yi wasu waye, to mu ma muna so mu saida. Kowace zawiya, muna da manya-manyan zawiyoyi a jihar nan tamu ta Bauchi, mu ma muna so mu saida, sabila da a tun da su ma an musu ɗaiɗaiku, an musu in group, to mu ma tun da mu ma 'yan jiha ne, mu kuma muka yi ka mai girma gwamna, kada a dinga ɗauko maganan cewa an yi wa Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. To menene ma aka masa? Babu wani gini ɗaya da aka masa. Amma an ce an yi wasu abubuwa, muna jin haka wai wai wai. To in ma an yi wasu abu, Maulan Shehi, gwamna ka ce kai uba ne gare ka, duk abin da ka faɗa kai ma mahaifi baka biya shi ba, kamar yadda abokin mu Shehu Junaidi ya faɗa, duk abin da ɗa ma ubansa bai biya shi ba. Muna tsammanin neman albarka ne kake, haka ne, sabiya da haka. Amma wata gini ba a yi ba. Sabiya da haka muna da zawiyoyi tun daga kan na Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu zuwa Maulan mu Shehu Aliyu Tsafe, sannan akwai Shehu Aminu Bakin Kura Amirul Auliya zawiyansa, akwai zawiyan Sheikh Barau Bakin Kura, akwai zawiyan Sheikh a ɗan Umma Malam Goje, akwai zawiyan wato Sheikh na Ta'ala Wunti, akwai zawiyan Sheikh wato Aminu Malam Goje, akwai zawiyan Sheikh wato Abubakar Nufawa, akwai zawiyan Sheikh Usman Gorondo, akwai zawiyan wato Sheikh Salmanu Aminu Street kenan, akwai zawiyan a sai Sheikh Aliyu Gidan Bare Bari, akwai zawiyan Sheikh Hassan Dajin, akwai zawiyan Baban Muna Wunti, akwai zawiyan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, akwai zawiyan Muhammad Bajoga, a Sheikh Muhammad Bajoga, akwai zawiyan Sheikh Malam Musa Wase, akwai zawiyan wato Sheikh Inuwa Badara, akwai zawiyan Sheikh Abubakar Kangarke, akwai zawiyan Sheikh Ahmad Allah Allah. Wannan kaɗan daga cikin zawiyoyi wanda wannan fa cikin gari, ba a je Misau, Azare, Damban da shauransu, Gamawa da shauransu ba. Wannan cikin gari ne, tunda mu ma a cikin garin maga an musu wannan zawiyoyi. Mai girma gwamna, muna neman sun yi ka 100% kuma sun maka addu'o'i na alkhairi. Kai hasali ma akwai zawiyoyin da suka yi alkawari da mai girma gwamna tun na neman sanata, mu mun san su, da Allah ya manta, amma an tuna masa da iya, amma har yau babu abin da aka musu. Amma da yake mu an gina mu a tarbiyya da sam'an wadatan, ba ji mun fito mun ce wallahi kala ba, ba mu ce kuma uffan ba. Amma yanzu ne da muka ga kaman ware mu da ake yi, da yawan da muke da haƙurin da muke, an mai da mu kaman marasa wayo ne, kaman marasa hankali ne ake ɗauka, la'alla haka wasu suke ɗauka.
To shi yasa ma ga lokaci yayi mu fito mu yi magana. Kuma la yuhibbullahu jahra bisu'i min alqawli illa man zulim wa kana Allahu samian alima. Allah bai san mummunan magana sai dai wanda aka zalunce shi. Allah ya kasance mai ji ne, mai gani ne. Sai dai aka muna kiran mai girma gwamnan jihar Bauchi, ayyuka kan kana yi a jiha, idan mun ga hanyoyi da ake yi na tituna, wannan mu saidu ne, ko mu Malam Goje hanya ta biyo mana. Kuma Allah ya ce duk wanda ya aikata muku alkhairi ku gode masa. Ga wasu hanyoyi duka ana yi, ko da ma ba a yi a Malam Goje ba, an yi a wasu wurare. To wannan muna addu'a Allah ya ba da daman duk wajejen da ake bukatan hanya a yi, cin mukan burukan kana alkhairi, Allah ya ba da iko. Sannan mun ga an fara maganan abin da ya sa muka janye wannan karatu. Mun ji labarin gwamnatin tana shirin da ta gyara, da ta ji kokenmu. To muna fatan a saka abu a mahallinsa. Inna Allah ya murkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya umurce ku ba da amana zuwa ga abutanta. Sabiya da haka muna kira wato mai girma gwamna, wato da suke da muna kira a dubo innan abubuwa da ayyuka da ka ɗauko na alkhairi, Allah ya taimako. Amma wa'innan kuka namu lalle a dube su, a yi ƙoƙari a ga wato an aiwatar da su. Kuma mu ne masu jama'a, kuma mu ne masu zaman lafiya, kuma mu ne masu wuraren da'awa daban-daban. Muna da gurin zikiri, muna da gurin karatun Qur'ani, muna da gurin tarukan maulida na karantar da mutane soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba taɓa jin mu mun hau mun bari mun yaƙi wata gwamnati ba, amma su ko innan mutane wannan sunnan su ne. Kuma wannan gwamnati ma bar a je ƙarshe ka gani, in suka ga wani alamu ya zo shi dai karɓe ta, da su watsar da wannan mai girma gwamna, da su ɗauki wani. Amma mu ba taɓa jin mun fito haka ba. Amma yanzu lokaci yayi da mu fito mu dinga faɗa. In an karɓi kukan mu fa ni'ima, fa marhaban, madalla da ka. Amma in ba a karɓa ba, to tunda zamani ne na hurriya, muna da yanci, da mu zo inda muke ganin da su mu ma cire mana wato kitse a cikin wuta. Sabiya da haka kuma zama da mu, muna kiran mai girma gwamna, nasara ne. Zama da masu zikiri, masu salatin Annabi, masu karatun Qur'ani, zama da mu nasara ne. Rashin zama da mu kuma ba nasara ba ne. Kuma duk wanda yake kin wannan da'awa namu da muke faɗa, na farko wallahi baya nufin wannan gwamnati da alkhairi, kuma makiyin yan ɗariƙa ne. Duk wanda kaga ya ga wannan kuka namu bai goyi ba mu ba, tunda ba a san mu da yin haka ba, to makiyin yan ɗariƙa ne, kuma makiyin mai girma gwamna ne. Kuma kada ya kasance daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya nufi sarki da alkhairi yakan azurta shi da wazirai na gari. Yawwa, wanda idan dai abu na alkhairi da su gaya masa, in yayi kure da su gaya masa. Amma ina nufin sarki da shari, to dai akan azurta shi ne da munanan wazirai wanda da su ta ɗora shi akan mummunan al'amari, daga ƙarshe kuma abu mara daɗi ya biyo baya, Allah ya kiyaye. Sannan muna kiran gwamna ya yi adalci. Annabi ya ce duk wanda ya mulki mutane guda biyu, to ranar kiyama dai zo na ɗaure ne da sasari, babu abin da dai kunce shi sai adalcin da ya musu. Muna kira a mana adalci, kowane zawiya su saida mai girma gwamna sun yi ka, ko da ba a biya su ba. Annabi ya ce duk wanda ya aikata muku alkhairi ku gode masa, in ba ku da iko ku masa alkhairi. To da wayannan kalmomi muke ce wannan saƙon mu na ɗaya kenan zuwa ga wannan gwamnatin jiha. Kuma saƙon mu ba wai iya jiha ba ne, duk wanda yake tare da mu ya san in muka faɗi magana, alhamdulillahi, saƙon mu ya wuce Najeriya, ya wuce Afirka, da'awan mu ya wuce Afirka, tabila da social media da wuraren kafafen watsa labarai da muke da shi har ta Asian country, wallahi saƙon mu yana zuwa. Sabiya da haka, mai girma gwamna, muna maka fatan alkhairi, Allah kuma ya taimake ka kan manufofinka na alkhairi, kuma kai Allah ya jefa maka tunani ka kalli wannan kuka namu domin mu gudu tare mu kuma tsira, wato mu gudu tare mu kuma wato tsira tare. Muna fatan kar a tashi a lahira ana hannun riga, wato dutse a hannun riga. Allah ya kiyaye mu, alfarma Annabi Muhammad. Wannan ita ne saƙon mu na ɗaya, insha Allahu na biyu kuma tana zuwa daga shauran ƴan uwa in Allah ya yarda. Daga ɗan uwanku, abokinku, wato Sayyid Burhanuddin Ibn Sheikh Muhammad Al-Amin Malam Goje, Bauchin Najeriya, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ila liqa'il qadim.